Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kama yadda kuke gani, mutuwar Shehu Rigirigi, mutuwar Shehu Rigirigi. A wannan shine matashiyar wannan zama namu, kuma muna da tsokaci mai gaɓoɓi har guda huɗu ƙarƙashin wannan rasuwa da aka yi. A kai tsaye, abu na farko shine almautu mau'iza, mautul barri wal fajir mau'izatun mutlaqan. Gaba ta farko, ‘yan uwa musulmi, ita mutuwa wa'azi ne, kowane ne ya mutu, nagari ne ko ba nagari ba ne, mai tsoron Allah ko fajiri, ahlus sunna ne ko ɗan bid'a, mai tauhidi ne ya mutu ko mushriki, kowanne irin mutum ne ya mutu, ita mutuwa wa'azi ne da ya kamata masu numfashi su ɗauki izina cewa lallai walai yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Lallai duk wata rai da ajalinta ya cika, Allah subhanahu wata'ala baya ƙara mata ko sakan ɗaya ko minti ɗaya. To da haka kowa ya shiga taitayinsa, kowa ya ji tsoron Allah, kowa ya yi ƙoƙarin gyara tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Ga watan Ramadana yana doso mu, wanda watan Ramadana dama dama ce ta tuba. Watan azumin watan Ramadana dama wani lokaci ne da bayan Allah suke samun damar kyautata alaƙarsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Lokaci ne da yake taimakon mutane wajen komawa ga Allah. To wani in ya koma ga Allah cikin azumin nan, daga nan sai kaga ya saɓe, ya zama mutumin kirki, ba zai sake komawa cikin miyagun ayyukan da yake aikatawa ba. Da haka jama'a, ita mutuwa ba ta da wani date da aka ajiye wa mutum. Matasa suna mutuwa, abin nan tsaka-tsaki suna mutuwa, tsofaffi suna mutuwa, yara suna mutuwa, na ciki ma yana mutuwa. Duk wanda lokacinsa ya yi, to sai mutuwa ta riske shi. Don haka mu ɗauki wa'azi, mu kuma gyara tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu, zan maimaita mana wani karatu mai mahimmancin gaske wanda na yi wannan bayani lokacin da wancan tsoho ya mutu, mai diwani, mai cikawa da diwani. Lokacin da wancan tsoho ya cika da diwani ya bar duniya, na yi wani karatu, na tsaya ina dako in ga ko za a iya taɓa karatun da na yi a fuskance ni ta fuskar ilimi, domin nima ilimi na kawo. To amma abin takaici, abin takaici, abin baƙin ciki, har zuwa yau ɗin nan ba a sake wato tattauna wannan magana ta fuskar ilimi ba, ko ba a ma tattauna ta ta fuskar ilimi ba. To zan sake maimaita wannan karatu. To daga nan jama'a kuma sai ku ji sauran gaɓoɓin zance da nake tare da su. Wannan abin nan ne, Sharhu Muslim ne na Imamun Nawawi, Sharhu Muslim ne na Imamun Nawawi, wato Imamun Nawawi Yahya ibn Zakariya alaihi rahmatullah ya yi sharhin wannan littafi na Sahihu Muslim, kuma sharhi ne karɓaɓɓe amintacce a wajen malaman musulunci. A shafi na juz'i na 8 da juz'i na 7, shafi na 19, ga abin da Imamun Nawawi yake cewa. Imamun Nawawi Yana sharhin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, antum shuhada'ullahi fil ard. Wato hadisin Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yadda, cewa an wuce gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wata gawa. Mutane da suke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka yi tambaya, suka ce wane ne? Aka ce ai wane ne Allah ya masa rasuwa. Fa asnau alaiha khairan, sai mutane kawai suka kama ambatan alkhairi na wannan mutumin, suna cewa bawan Allah, mutumin kirki, kaza da kaza, suna ta faɗin alkhairai. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wajabat. Thumma murra bi janazatin fa asnau alaiha sharran, fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wajabat. Ba a tashi daga wurin ba sai ga wata gawar, ita ma an ɗauko an yi makabarta da ita, gawa ta biyu, ita kuma fa asnau alaiha sharran. Ita kuma ana tambaya aka ce wane ne ya rasu? Aka faɗi sunan wanda ya mutu. Shikenan sai mutane suka kama bad comment, sai aka kama bad comment, sai mutane suka fara cewa mutumin banza, kaza da kaza. Kowa sai ya fara faɗin wato muguwar shaida. Sai mutane suka kama faɗin muguwar shaida akan wannan gawa ta biyu. Manzon Allah yana jin su, manzon Allah yana jin su abin da suke faɗa cewa mutumin banza, kaza da kaza. Da suka gama, manzon Allah ya ce wajabat, sai kuma ya ƙara ya ce antum shuhada'ullahi fil ard. To shikenan, ba fahimta ta ba, ba fahimtar Ibnu Taymiyya ba, ba fahimtar Muhammad ibn Abdul Wahhab ba. Ga Imamun Nawawi zai mana bayani. Imamun Nawawi ya ce fa in ƙila, idan mai tambaya ya tambaya ya ce kaifa mukkinu bis sana'i bis sharri ma al hadith as-sahih fil Bukhari wa ghairi fi nahyi an sabbil amwati. Idan mai tambaya ya ce ya aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru yana ji ana faɗin muguwar shaida akan gawa, ko binne ta ba a yi ba, daga wucewa da ita, daga wucewa da gawa, kuma gawa ta musulmi wanda yake ikirarin musulunci, an wuce da gawarsa, mutane suna ta faɗin miyagun maganganu a kansa, suna faɗin muguwar shaida a kansa, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jin su, manzon Allah bai hana su ba, manzon Allah bai musu inkari ba. Imam Nawawi ya ce to ya aka manzon Allah ya bar su bai musu inkari ba, tare da cewa akwai hadisi cikin Sahihul Bukhari, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tasubbul amwata, manzon Allah ya hana zagin gawa, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu. Manzon Allah ya ce duk wanda ya mutu kar ku zage shi, kar ku zage shi, wato kar ku faɗi muguwar shaida a kansa, kar ku zage shi, kada ku faɗi miyagun maganganu a kansa, kar ku faɗi ko da aikinsa ne, eh da gaske ba mutumin kirki ba ne, amma in ya mutu ku ja baki ku shiru. Hadisin Aisha yana cikin Bukhari, la tasubbul amwata. Ina ba da muna fahimta. To nan kuma a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama subbal mayyit, an zage gawa, an wuce da mutum, sai kuma mutane suka yi ta faɗin bad comment a kansa, ana cewa mutumin banza, kuma ga gawarsa nan yanzu aka wuce da ita. Sai Imamu Nawawi ya ce to tsaya ku ji. Fal jawabu, amsa, annan nahya, wannan hani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi an sabbil amwati, na cewa kada a dinga muzanta wanda ya mutu, huwa fi ghairil munafiqi wa sa'iril kuffari wa fi ghairil mutazahiri bi fisqin aw bid'a. Imam Nawawi ya ce wancan hadisin na Aisha la tasubbul amwati ba kowa ne ya shiga ba, banda munafiki. Idan munafiki ya mutu, dan an tsaya an faɗi bad comment a kansa kafin ma a kai gawarsa makwanci, an soke shi, an faɗi muguwar shaida, an yi miyagun maganganu a kansa, in dai munafiki ne babu laifi, bai shiga cikin la tasubbul amwata ba. Wasa'irar kufari, banda arne.
In arne ya mutu, muka zo muna magana kan wannan arne ɗin, muna faɗin muguwar shaida a kansa, muna faɗin abin da ya yaɗa na kafirci ko abin da ya aikata na saɓan Allah da kafircin da yake kai, shi ma wannan kada ka ja mana hadisin la tasubbul amwata, banda arne. Wa fi ghairil mutazahir bi fisqin aw bid'a, banda fasiki, banda dan bid'a. Fasiki dan TikTok, mai yaɗa fasikanci a TikTok, mai rawar banjo a TikTok, mai rungumar 'yan mata a TikTok, a social media, idan ya mutu muka ce wannan mutumin banza mai kaza da kaza ya mutu, Imamun Nawawi ya ce wannan daidai ne, ba laifi ba ne. Ɗan bid'a wanda ya tafiyar da rayuwarsa yana yaɗa bid'a, yana yaƙar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ya mutu muka ce mutumin banza, ɗan bid'a, mai yaƙar tauhidi, mai yaɗa shirka ya tafi, mustarahun minhu, ya mutu an huta, ya mutu an huta, al'umma ta huta da sharrinsa, al'umma ta huta da bid'arsa. In ka faɗi wannan ba laifi ba ne, in ji Imamun Nawawi, ba laifi ba ne, ba in ji Imamun Nawawi ba, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunnar Manzan Allah ita ta nuna haka. To da haka Imamun Nawawi ya ce fa ha'ula'i fala yahrumu zikruhum bi sharrin. Kaga waɗannan da munafiki da arne da fasiki da ɗan bid'a, ba haramun ba ne bayan sun mutu a faɗi muguwar shaida a kansu. Ina ba ta muna fahimta. Da haka hadisin la tasubbul amwata bai shafi waɗannan ba. Su hadisin da ake ɗora musu shine wannan hadisin na Anas, shine murra bi janazatin ala nabi fa asnau alaiha sharran. Wato da munafiki da ɗan bid'a da wato arne da fasiki, waɗannan ko suna da rai ko ba su da rai, yin muguwar shaida a kansu ba laifi ba ne, bai ci karo da musulunci ba, bai saɓa wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, babu dalili da ya haramta haka. Ko da bisa ga wato al'ada ta Malam Bahaushe, al'adar mu ta Malam Bahaushe, Malam Bahaushe yana da tausayi a lamarin mutuwa. Malam Bahaushe bai ƙi ko arne ne ya mutu, wato a ja baki a shiru, a dai ce amma yi gaisuwa da ta'aziyya ga su arna ɗin. Shi Malam Bahaushe lamarin mutuwa yana tsinka Malam Bahaushe sosai, sai dai baya ɗaukan izina kuma baya gyara ayyukansa, amma dai yana so a bayyana tausayi. Al'ada ta Malam Bahaushe, yana so idan mutuwa ta faru a bayyana tausayi, a nuna jimami, kuma a nuna kara ga ɗan uwan mamaci, ba wai da wani ma'auni na ilimi ba, ba wai da wani ma'auni na ilimi ba. Shi dai Malam Bahaushe in dai an yi rasuwa, an yi mutuwa, eh ya mutu, eh ya mutu, to Malam Bahaushe yana rinjayar da ɓangaren tausayi da wato kara da kuma nuna jin ƙai. Wannan ya dace da ma'aunin ilimi ko ya dace ko bai dace da ma'aunin ilimi ba, shi dai Malam Bahaushe ba ruwansa, yana da tausayi a cikin lamarin mutuwa. Eh, kuma wannan abu ne mai kyau, sai dai kawai gabar da ya ci karo da ilimi nan ake gyarawa. Amma a yi mutuwa, a yi addu'a ga wanda ya mutu, a yi ta'aziyya ga ‘yan uwan mamaci, wannan addini ne ya zo da shi. To amma akwai togaciya, banda munafiki, banda arne, banda fasiki mai bayyana fasikanci, banda ɗan bid'a mai yaɗa bid'a da shirka, banda shi a ciki. Eh, baya ciki. Ko da ya Malam Bahaushe yana ganin zai haɗa da waɗannan duka ya nuna jin kai da tausayi, to mu za mu tsaya mu ja dinga, mu karanto hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu nemi kuma a ba mu amsa ta ilimi. Ina fata muna fahimta, amsa ta ilimi. Dan kayi ashar fa baka ba da amsa ba, dan kayi tsinuwa baka ba da amsa ba. Ina fata muna fahimta. In kace shege baka ba da amsa ba, in kace dan ubanka baka ba da amsa ba. Abin da nake so shine yanda nake daga littafi ɗin nan nake karantawa, nake cewa ga yanda addinin musulunci ya tanada.
To ina so ni ma a yi min aban amsa da irin wannan salon nawa. Aban amsa ni ma da littafi da feji da shafi, a ce ga shafin, ga littafin, ga kaza. Ban tsaya iya nan ba, ga Fathul Bari, Sharhu Sahihil Bukhari, juz'i na 4, shafi na 185. Bari ku ji shi ma Imamun Nawawi ya maimaita kwatankwacin wannan magana ta Imamun Nawawi. Ibnu Hajar ya ce wa lafzul khabar, kaga wannan hadisin da manzo Allah ya ce la tasubbul amwata fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, ya ce lafzul khabar, kaga lafazin hadisin nan, madmunuhu nahyu anis sabbi mutlaqan. Lafazin hadisin ya nuna cewa kowane irin mamaci ba a faɗin muguwar shaida a kansa bayan ya bar duniya. Duk wanda ya bar duniya to a ja baki ai shiru, matuƙar ya mutu, ko arne ne ko musulmi ko ɗan bid'a ko fasiki ko munafiki ko waye, kada a faɗi muguwar shaida a kansa, kada a faɗi muguwar shaida a kansa, kada a faɗi mummunar magana a kansa matuƙar ya mutu. Mutlaqan haka hadisin ya nuna, la tasubbul amwata. Sai Ibnu Hajar ya ce wal jawabu, amma amsar da za a bayar, anna umumahu makhsusun bi hadisi Anas as-sabiq. Yace amsar da za a bayar shine hadisin ya nuna kowane mamaci bai kamata a faɗi muguwar shaida a kansa ba. Yace Ibnu Hajar ya ce amma ba haka ba ne, amma ba haka ba ne, anna umumahu makhsusun, wannan gamewa da hadisin ya nuna kowane mamaci ya shiga, a'a, akwai waɗanda za a fitar da su ko da sun mutu, ko da gagawarsu a gabanka, ba laifi ba ne faɗin muguwar shaida a kansu, ba laifi ba ne faɗin wato mummunar magana a kansu, in ji Ibnu Hajar. Shi ma ya ce dalili ko shine hadisin Anas as-sabiq, hadisin Anas da ya gabata, an wuce da gawa ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mutane suka ce mutumin banza ne, kaza da kaza da kaza da kaza, suka faɗi miyagun shaidu, suka faɗi muguwar shaida da miyagun maganganu a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da su akan wannan. Ibn Hajar ya ce to kaga wannan shine dalili. Qala sallallahu alaihi wasallama inda sana'ihim bil khairi wash sharri wajabat antum shuhada'ullahi fil ard. Ibn Hajar ya ce wa lam yunkir alaihim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi inkari ba lokacin da aka wuce da gawar wani munafiki, mutane suka ce munafiki ne, kaza da kaza da kaza, mutumin banza ne, shi ne yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza. To wannan shine ilimi, wannan shine ilimi. Ku ajiye min wato al'ada ta Malam Bahaushe namu, ku ajiye min al'ada ta Malam Bahaushe, ni ilimi nake magana. Kuma za a yi magana da ni, kaga kamata yayi a yi min da irin awon da nake aunawa, ni ma a zo a yi min magana ta ilimi. Haka ne, a rigirigi Allah ya masa rasuwa, lokaci yayi, saboda Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Da farko Shehu Rigirigi ya kasance yana da miyagun aƙidu na kafirci, indahu mukaffirat, ar-rajul kana indahu mukaffirat azima, yana da maganganu da aƙidu da kowace guda ɗaya cikin waɗannan aƙidu, aƙidu ne na kafirci, aƙidu ne manya da suke iya fitar da mutum daga musulunci. To amma tambaya shine, ni idan aka jefo min tambaya, wannan mutumin Malam Usmanu Rigirigi da Allah ya yi wa rasuwa bayan kwana 2 da suka wuce ko kwana 3, kana kallonsa a matsayin arne wanda ba musulmi ba? Kana ganin saboda ya yaɗa aƙidu na shirka na kafirci, kai Adam Az-Zubairu Adam Baffa Hotoro, muna tambayar ka, kana masa kallon arne wanda ba musulmi ba? Amsa ta shine a'a. Amsa ta shine a'a, ba ne masa kallon arne, ba ne masa kallon mushiriki wanda ya mutu ba musulmi ba. Ce to kuma ka ce ya yaɗa shirka, ka ce kuma ya karantar da shirka.
Ka ce ya yaɗa shirka, eh, ƙwarai ya yaɗa shirka, ya yaɗa kafirci, amma ba ne masa kallon arne wanda ba musulmi ba, mushriki. To wannan masu ilimi ne za su san me nake magana, saboda alkufuru qad yaqa'u min ar-rajuli wa la yaqa'u 'ala ar-rajuli. Mutum zai iya furta kafirci, mu ce maganarsa kafirci ce, ya aikata kafirci, mu ce abin da ya aikata kafirci ne, amma wani dalili, wani uzuri ya hana mu kafirta shi da sallamarsa daga addinin musulunci. Wani dalili na ilimi, saboda kun san mu ba jahilai ba ne ko jama'a? In kuka kalle mu da kyau za ku ga ba ma kama da jahilai, ba ma kama da jahilci, ko ba haka ba? To da haka wani dalili na ilimi shine ya hana mu, ba ma kafirta shi, muna kallon cewa musulmi ne ya mutu, lamarinsa yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma muna masa hukunci cewa arne ne, a'a, ba ma kafirta shi, saboda ahlus sunna ne mu, ba khawarijawa ba ne, ba 'yan boko haram ba ne, da haka ba arne ba ne. Mune masa kallon jahili, kasurgumin ɗan bid'a wanda Allah subhanahu wata'ala bai datar da shi ba ya fahimci menene addinin musulunci. Eh, musulmi ne, amma yana cikin waɗanda Allah ya toshe wa basira, ba su samu taufiki ba, ba su samu datarwa ba ta Allah. Dama Allah yana datar da wanda ya ga dama ne. Allah yana datar da wanda ya ga dama cikin bayinsa ya fahimci addini, ya fahimci gaskiya, ya yi aiki da ita. To wannan rigirgin yana cikin daƙiƙai, yana cikin ƙidahumai waɗanda Allah ya toshe wa basira, suka yi ta ɗirkaniya, suna hauka, suna yaɗa shirka da kafirci da sunan son manzan Allah ko da sunan ɗariƙar Tijjaniya. Da haka jahili ne, jahili ne kasurgumi, kuma ɗan bida'a ne babba. Eh, ɗan bida'a ne babba, ɗan bida'a ne babba. Daga cikin maganganu mafiya muni da rigirigi ya faɗa, wannan maganar.
Sheikh Harazimi radiyallahu anhu mutane suna fira da Shehu Tijjani. Sheikh Harazimi radiyallahu anhu mutane suna fira da Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ya shi kaman za da kai yana da zunubai da yawa. Jika ka damu da wannan. A yanzu abin da kamata ka damu da shi, kada ka yadda kai awa ɗaya a zuciyanka ba kai tunani na ba. A yanzu kada ka yadda kai awa ɗaya a zuciyanka ba kai tunani na ba, shine babban zunubi yanzu a wajenka. Eh, rige-rige. Da yanzu tunanin Shehu Tijjani ya fi duhu da kake gani kana wani barazana. Sosai kuwa.
To, lallai rigirigi. Ai wannan maganar ita ce rigirigin ma ta gaskiya. To wannan tana daga cikin miyagun maganganunsa masu haɗarin gaske, cewa yana ba da labarin tatsuniyoyinsu na Tijjaniya, Ali Harazimi yana magana da Shehu Tijjani, ya ce Shehu Tijjani wai yana da zunubai. Sai maimakon Shehu Tijjani ya ce masa ka je kai istighfari, Allah ya ce fastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Maimakon ya ce masa ya je istighfari, sai ya ce masa wai kada ya ƙara ko yin awa ɗaya bai yi tunanin Shehu Tijjani ba. Sai ya fito ya faɗa aƙidarsu wacce Inyas ya rubuta a cikin Jawahirul Rasail, cewa ambatan Shehu Tijjani ya fi ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ambatan Shehu Tijjani ya fi ambatan Allah. Sai ya zo ya faɗi wannan maganar. Sai ya zo ya faɗe ta cewa a duk wuridan da kake yi, duk wani wuridi da ka sani, da la ilaha illallah da subhanallahi da Allahu akbar da walillahi alhamdu da salatin annabi da duk wani abu da ka sani na wuridi da kake yi, tunanin Shehu Tijjani ya fi wannan wuridin. Kaga wannan duk daƙiƙancin ka dai, ai na san ba za ka yadda cewa wannan addinin musulunci ba ne.
Eh, rige-rige. Da yanzu tunanin Shehu Tijjani ya fi duhu da kake gani kana wani barazana.
Sai kuwa ka tashi na awa ɗaya ya fi halon ka na shekara ɗaya, dai a halon baka tuna shi ba. Ni na gaya maka ai. Rigi-rigi. A shi Tijjani ai makatumin ne shi za a yi. Ba ka ce huwa allazi katamahu Allahu ala jami'i halqihi hatta al mala'ikata. Ya ka ce, La yakunu illa sayyidul wujudi.
To, abin da na faɗa shine, wato, hadha rajul nudallilu wa nubaddi'u wa la nukaffiru. Lallai ya yaɗa aƙidu na shirka, na kafirci. Lallai ya yi dakon miyagun aƙidu na kafirci na Tijjaniya, amma muna kallon sa kasurgumin jahili, muna masa kallon gawurtaccen ɗan bida'a wanda muke ɓatar da shi, muke bid'antar da shi, amma ba ma kafirta shi, ba ma kafirta shi, ba ma cewa arne ne. Wato, ya halatta ka ce Allah ya ji kansa, ya halatta ka ce Allah ya gafarta masa, ya halatta ka ce Allah ya masa afuwa. Sai dai ba za ka yi wannan cikin al'umma ba, ana so ka ɓoye. Idan gawurtaccen ɗan bida'a wanda aka sani da tsiya, da yaɗa tsiya, da miyagun aƙidu a cikin al'umma, wanda aka sani yana irin wannan aikin, to ba a so mutanen kirki da mutanen da suke da alaƙa da ilimi da alkhairi, ba a so su dinga fitowa suna cewa an yi rasuwa, wani babban malami, babban malami mai cewa ambatan Shehu Tijjani ya fi ambatan Allah, shine babban malami. Kana amfani da abin nan da ɗabi'a ta Malam Bahaushe, ka ajiye ilimi, kana ƙaryar ilimi da karatu. Wannan ne babban malami, ambatan Shehu Tijjani ya fi ambatan Allah. Ka ambaci Shehu Tijjani ya fi ambatan Allah. Ba sa jin kunya, ba sa jin tsoron Allah, ba sa kunyar al'ummar musulmi, suna ce muku ambatan Shehu Tijjani ya fi ambatan Allah. Idan kana da zunubai, ba istighfari za ka yi ba, ambatan Shehu Tijjani shi zai wanke zunubanka. Dukkaninsu miyagun aƙidu ne na shirka, na kafirci. Kuma tsawatarwa kan waɗannan aƙidu da tsawatarwa kan waɗanda suke yaɗa waɗannan aƙidu, addinin Allah ne, addinin Allah ne, addinin Allah ne. Ko da jahili ƙazami yana ganin ba a kyauta ba, ina fata muna fahimta. Ka san akwai jahilai, jahili baƙidahumi, ƙazami, ɗan ƙauye, jahili wanda bai san komai ba cikin addini, yana ganin a'a, ai tausayawa za a yi tunda mutuwa akai, cewa fa akai mutuwa akai, akramakallahu, a daga kafa, mutuwa fa aka ce, ai mutuwa ta fi komai, malam, ai mutuwa ta fi komai. Kai kana maganar mutuwa ta fi komai, kaga kai karin magana ne na Malam Bahaushe. Ni kuma ina cewa manzon Allah ya ce, ina kuma karanta maganganun malamai, ka gani da kai ya za mu zama ɗaya? Ya za mu zama ɗaya? Kaga in kai mun adalci ba za mu zama ɗaya ba, ni daban kai daban. Da haka nubaddi'u wa nudallilu wa la nukaffiru. Muna ɓatar da shi, ɓatacce ne kuma ɗan bid'a ne. Muna ganin la yusalli alaihi ahlul ilmi wal fadl, mutanen kirki bai kamata a gansu a jana'izar ba ko a gansu a ta'aziyya, in dai mutumin kirki ne kai. Bai kamata a ganka a jana'izar wanda ya yaɗa irin waɗannan aƙidu na shirka, na kafirci ba. Kuma la yustaghfaru lahu alanan illa li maslahatin rajiha. Bai kamata a ga ka fito kana Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa ba. Dan kayi a gefe kai kadai, wannan abu ne mai kyau, tunda ba muna kallon sa a matsayin musulmi, muna ganin sa a matsayin musulmi baƙidahumi, musulmi wanda bai fahimci addinin ba, haka aka ba su addinin akan wannan shi, waɗannan aƙidun su ne musulunci ɗin. Da haka babu abin da ya rage sai dai haɗuwarsa da Allah, kuma ya riga ya haɗu da Allah ɗin. To wannan mun bar wa Allah, mun bar wa Allah. Wannan babu wanda zai shiga, ba za mu yi magana ba kan wannan. Hukunci dai na nan duniya shine la yustaghfaru lahu alanan illa li maslahatin rajiha. Sai abu na huɗu na ƙarshe shine dafnuhu fil baiti munkarun azim. Binne shi da aka yi a gida, aka zo aka binne shi a maimakon a kai shi makabarta, wannan ma munkari ne, munkari ne, bid'a ce.
Gawurtacciya bittifaqil a'immatil arba'a, da ittifaqi na malaman musulunci guda huɗu, a'immatul arba'a ɗin nan, Malikiya, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Imamu Ahmad, dukkaninsu bayan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da aka yi ijma'i akai cewa binne mutum a gidansa, a ɗauke shi ko ya ba da wasiya ya ce a binne shi a gida, wannan munkari ne, munkari ne. Ba a binne ku, duk faɗin gidanka ba za a binne ka ba, duk girman gonarka ba za ka ba da wasiya a binne ka a gonarka ba. A ɗauki mutum inda musulmi ne, to a je a binne shi tare da ‘yan uwansa musulmi a makabarta, ya ci gaba da samun addu'o'i na alkhairi har Allah ya gafarta masa laifukansa, ya yafe masa kurakuransa.
Kana shiga Tijjaniya, a ranar za a sa mala'iku su rubuta ka, za ka shiga aljanna ba maganar hisabi ba iqabi, ba kai kaɗai ba, matanka ko nawa ka aura, huɗu misali, a ka sake su, huɗu ka saka, huɗu ka saka misali, in dai matanka ne ka taɓa auren su, duka za su ji aljanna. Iyayenka, uwa, uba, babanka da dangin shi, mahaifiyanka da danginta, kuma aljanna ba hisabi ba iqabi. Kuma can gidan surukanka su ma haddasu za su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi. To kai ka karɓa kuma ko da su ba.
To kun ji, in ka shiga Tijjaniya da surukanka da wacce ka taɓa auren abin nan ƙanwar babarsa da wanda ka auri wace ce ɗinsa, duka Allah zai haɗa su ya ce duk ku shiga aljanna saboda surukinku ya taɓa shiga Tijjaniya. To kaga irin waɗannan ƙarerayi ga Allah, ƙarya ga Allah, ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rusa addini, munkarai ne manya da inkarinsu da ƙaryata su, wannan addini ne. Fitowa a ƙaryata waɗannan maganganu, a yi inkarinsu, a gaya wa duniya cewa ba su da alaƙa da musulunci, wannan ba rashin tausayi ba ne. Su ne mana kallon marasa tausayi, marasa jin ƙai. Mu kuma ne musu kallon jahilai, ƙidahumai, waɗanda ba su san Allah ba, ba su san haƙƙin Allah ba. Wato su abin da suke ganin tausayi shine waɗannan miyagun aƙidu na zagin Allah da yi wa Allah ƙarya da yi wa manzon Allah ƙarya da rusa addinin musulunci, su suna ganin a rabu da su, a yi kara, tunda dai mutumin nan ya mutu, mutumin nan ya mutu, ai mutuwa ta fi ƙarfin komai, ai mutuwa ta fi ƙarfin komai, mutumin nan ya mutu. Su ba wai suna kallon wai abin da ya faɗa na rusa addini ko abin da ya faɗa na rusa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko abin da ya faɗa na rusa tauhidi ko abin da ya faɗa na yaƙar addinin musulunci, su ba wannan suke kallo a matsayin cewa wannan matsala ce ya kamata a yaƙe ta ba. A'a, a rinjayar da Allah sarki, Allah sarki, rigi-rigi, Allah sarki. Eh, wannan tausayi daban, amma kuma fitowa a faɗi gaskiya don kare addini, wannan shi ma daban. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Da haka lallai wannan bawan Allah Rigi-rigi ya yi muguwar rayuwa wacce take cike da munkarat da nau'uka na saɓan Allah manya-manya. Yana cikin dillalan da suka yaɗa miyagun aƙidu na ɗariƙar Tijjaniya da aƙidu na shirka na kafirci daban-daban. Ya yaɗa aƙidu miyagu. Ina fata muna fahimta. Ga kuma yaɗa wato maganganu na ƙarya, maganganu na ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daban-daban. Da haka dai mutumin banza ne a taƙaice, mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba. Rigi-rigi mutumin banza ne, mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, ba abun koyi ba ne. Mutumin banza ne, ba abun koyi ba ne.
In ka koma kuma kan halittar biri, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kallon biri a kullum sau 10 jalabi ga mai kallon shi, in ji Annabi. Ka kalli biri wannan a kullum.
Ƙarya ne wallahi, Annabi bai faɗa ba. Wallahi ƙarya ne, wannan ma ƙarya yi wa Annabi. Annabi ba inda ya ce kallon biri wai jalabi ne. Babu wannan, wallahi ƙarya ne. A taƙaice ‘yan uwa musulmi, wannan shine ɗan gajeren tsokaci na. Wannan shine ɗan gajeren tsokaci na akan wannan. Na sa lambar waya, ban sani ba.
Ko za mu ba da dama, ko da kiraye-kirayen ba yawa, za mu iya ɗan ɗaga abin da ya samu.